بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على أفضل الأنبياء والسيد المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ci gaba da karatunmu na Mukhtasar Sahih al-Bukhari, wato a Tajridu Sahih a Hadith al-Jami Sahih na al-Imam Az-Zubaydi. A yau insha Allah za mu yi darasi na 142, ko muna ƙarshen kitabu tahajjud, babin da ke bayani akan abin da ya shafi qiyamul layl. Za mu tashi an Abdullahi bin Amr bin al-As radiyallahu anhuma قال: قال لي رسول الله صلى الله عليه وسلم: يا عبد الله، لا تكن مثل فلان كان يقوم الليل فترك قيام الليل. وانا حديث إمام البخاري أرويتو شواني باب يتي باب ما يكره من ترك قيام الليل لمن كان يقوم. Babin da ke bayanin makaruhi ne mutum ya bar qiyamul laili idan da yana yi. Ka saba aikin alkhairi, wata ran kuma ya zama baka yi, wani yana nuna kamar raunin imaninka. Hadisin daga Abdullahi bin Amr bin As radiyallahu anhuma, Allah ya yarda da su da shi da babansa Amr bin As, dukkanin su sahabbai ne. Qala, ya ce, qala li Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sassuma ya ce mini, ya Abdullahi, ya kai Abdullah, la taqum misla fulani, kar ka zama irin wani, kana yaqumu laila, da yana tsayuwan dare, fataraka qiyamal laili, sai ya bar tsayuwan dare ne. Na ji mun yi irin makamanci wannan hadisin a can baya. Wato manzo sama ya sa ya sunan, bai faɗi sunan ba, ya ce kar ka zama irin wani, da yana qiyamul laili sai ya bar qiyamul laili. Saboda ba abu ne mai daɗin faɗa ba, shi yasa bai ce kar ka zama irin wani ya faɗi sunansa ba, sai ya sa ya sunan. Wannan yana nuna kenan mutum ya da yana kiyamun laili ya daina, wannan wani abu ne wanda yake koma baya kenan a cikin addininsa. Saboda haka manzo sun yana yi wa Abdullahi ibn Amr ibn As nasiha cewa kar ya zama irin wannan mutumin, saboda qiyamul laili yana da falala ƙwarai da gaske. Mun karanta hadisai a baya wanda manzo Allah sallallahu yake cewa babu wata sallah da ta kai sallan qiyamul laili sai dai in farilla ne. Wato bayan sallan farilla babu sallan da ta kai qiyamul laili fadala. Saboda haka qiyamul laili mutanen kirki bayan Allah na gari su suke iya yi, annabawan Allah da salihai su suke iya katse baccinsu a cikin dare su tashi su yi qiyamul laili, su yi nafila gwargwadon abin da Allah ta'ala ya sauƙaƙe musu. Kuma wanda yana nuna cikan imaninka, domin kana yi ne daga kai sai Allah. Lokacin da kake abu a cikin jama'a ko da rana, ba lalle ya zama akwai cikakken ikhlasi a cikinsa ba. Zai yi wa watakila ganin jama'a ne yake ƙara maka himma wajen yi. Amma idan a cikin dare kai kaɗai ka tashi kana yi, to wannan yana nuna cewa lalle akwai ikhlasi, yi don Allah a cikin al'amuranka. Da sababin wannan Ubangiji ta'ala sai baka wato lada mai yawa da falala mai yawa. Saboda haka kar ka biya wa wanda baya yi ka ce kai ma ba za ka yi ba, ka dinga yi. Manzala sassama ya ce a yi ta yin kiyamun laili. Hadisi na gaba, an Ubada ibn Samit radiyallahu anhu عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: من تعار من الليل فقال: لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير، الحمد لله وسبحان الله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله، ثم قال: اللهم اغفر لي، أو دعا استجيب له، فإن توضأ وصلى قبل صلاته. Wannan hadisin Imam Bukhari ya toshi a wani babin da ya ce babun fablu man ta'arra bil layli fa salla, babin da ke bayanin falalan wanda ya dan juya da daddare yana cikin bacci sai ya tashi ya kama sallah. An Ubada ibn Samit, daga Ubada ibn Samit radiyallahu anhu, Allah ya daɗe shi.
Anin nabi sallallahu alaihi wasallam, daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, qala, ya ce: man ta'arra min al-layli, duk wanda ya juya da daddare akan shimfiɗansa, irin kana bacci haka sai ka juya sai ka ji ka farka. Faqala, sai ya ce: la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir, alhamdulillah wa subhanallah. Qala, sannan sai ya ce: allahumma ghafirli, ya Allah ka gafarta mini. Au da ko kuma yi addu'a a lokacin da ya juya din, ustujiba lahu, za a amsa masa addu'ansa. Ya tashi cikin dare ya juya ya farka yi wannan addu'an, ya roƙi Allah ta'ala bukatansa, Allah ta'ala zai amsa masa addu'a. Fa in tawadda, idan ya tashi kuma yayi sallah, yayi alwala, wa salla, yayi sallah, qubila salatuhu, za a karɓi sallansa. To da ya yanke baccinsa kuma yayi wannan addu'an, sai Allah ya datar da shi da sallah ingantacciya wanda Ubangiji ta'ala zai karɓe ta ya bata falala. So wanda yana da kyau idan mutum ya tashi da daddare, ko da bai zai iya tashi sallan ba, idan ya juya in ya farka to yayi wannan addu'an. Kuma sannan in yayi wannan zikirin sai ya ce ya Allah ka gafarta mini, sai ya roki bukatunsa. Manzala sama ya ce Allah zai karɓa masa, zai amsa masa addu'ansa. In ko ya katse baccin yayi alwala ya tashi yayi sallah, to za a karɓa masa wannan sallan. Allah ta'ala zai masa gamon katar yayi sallah wanda take ingantacciya, wanda za a karɓe ta kuma ta zama mai falala. Fassaran addu'an shine la ilaha illallah wahdahu, babu an bauta da gaskiya sai Allah shi kadai, la sharika lahu, ba shi da abokin tarayya. Shi kadai ne yayi halittar nan gaba ɗaya, kuma shi kadai ne ya cancanci a bauta masa, babu an bautawa da gaskiya sai shi. Lahul mulku, dukkan mulki na Ubangiji ne subhanahu wataala. Idan kaga wani yana ya samu mulki, to Allah ta'ala ne ya san masa. Qul illahumma malikal mulki tu'til mulka man tasha. Allah shine mamallakin mulkin gaba ɗaya, shi yake ba wanda ya ga dama mulki. Zai dan san masa ne, nan ma ba 100% ba. Allah ta'ala shine mai mulki 100%. Shi yasa a lahira Allah ta'ala zai ce limanil mulku yau, yau wa yake da mulki? Sai ayi shiru, Allah ta'ala ba da amsa ya ce lillahi wahid qahhar. Allah ta'ala shi kaɗai ne marinjayi, shine mai mulki. Duk kowa mulkinsa ya ƙare a duniya. Walahul hamdu, dukkan yabo ya tabbata ga Ubangiji subhanahu wataala. Shine al-mawsufu bi jami'il mahami, dukkanin abubuwan yabo Allah ta'ala ya siffantu da su. Amma dan adam tara ne bai cika goma ba. In ka yabe shi ta nan, ka yabe shi ta nan, sai ka ce sai dai kuma yana da matsalan kaza da kaza da kaza. Kowane ne inda za ka bi diddigi sai ka samu yana da matsala, sai dai matsalan wani ta fita wani. To amma Allah ta'ala babu tawaya a tare da shi, shi mai siffantuwa ne da siffofi na yabo. Wa huwa ala kulli shay'in qadir, Allah ta'ala mai iko ne akan komai, ba abin da ke gagaransa. Amma dan adam kuma akwai abubuwan da baya iya yin su, suke gagaransa. Yana ji yana gani dole ya bari, yana son yayi amma bai zai iya yi ba. Wa ma kulli nawin lil jamili bi fa'ilin wala kullu fa'ali lahu bi mutammim. Ba duk wanda ya niyyar yin abu ne zai iya yi ba, ba duk wanda ya fara ne zai iya cikawa ba. To amma Allah ta'ala mai iko ne akan komai, inna Allah ala kulli shay'in qadir. Ba abun da yake gagaransa subhanahu wa ta'ala. Sannan sai ce alhamdulillah, dukkan yabo sun tabbata ga Allah. Wa subhanallah, tsarki ya tabbatar ma Ubangiji ta'ala. Ma'ana tsarki ya tabbatar ma Allah shine Allah ba ya siffantuwa da kowace irin siffa ta tawaya. Allah ta'ala mai ji ne, mai gani ne, ba makaho ba ne, ba kurma ba ne, ba kuturu ba ne, ba gurgu ba ne, ba talaka ba ne, baya rashin lafiya. Duk wata siffa wanda take ta wato ainihin na ƙasa, to Ubangiji ta'ala ba siffantuwa da ita. Shine ma'anan subhanallah, ay almunazzahu an jami'in naqais, abun tsarkakewa daga dukkan wata tawaya. Ba za ka danganta masa wata tawaya ba. Amma dan adam kuma dole sai ka samu yana da matsala ta wasu bangarori. Shi yasa an danganta wa Allah ta'ala abin da bai dace ba sai a ce subhanallah, tsarki ya tabbatar ma Allah bai zai siffantu da irin wannan ba. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Kaga tsarki ya tabbatar ma Ubangiji ta'ala daga abin da kafirai suke siffanta shi da shi. Saboda haka duk Tawaya suke cewa yana da ɗa ko yana da mata ko yana da abokanin tarayya, to subhanallahi, ba haka ba ne. Allah ya tsarkaka gabarin waɗannan. Kuma manzanni ma kubutattu ne, suna faɗan abin da Ubangiji ta'ala ya dace da shi ne suke siffanta shi da shi. Wala ilaha illallah, ba bauta da gaskiya sai Allah. Wallahu akbar, Allah shine mai girma. Wato babu abin da ya kai Ubangiji subhanahu wata'ala girma. Allahu akbar min kulli shay'in. Shi sa idan ce Allahu akbar, shiga ce ta tafdil. To kar ka ce Allah ne mafi girma. In ka ce Allah ne mafi girma, kaman kana hararo akwai wani abu ma wanda yake da girma, sai ka ce Allah ne mai girma kawai. Duk sauran ka rusa musu girman kawai. Don ana maganar girman Allah kuma babu wani mai girma gaba ɗaya. Shine ma'anan Allahu akbar. Shi yasa Ubangiji ta'ala da kafirai suka ƙi su yi imani da shi, sai ce ba su san darajarsa ba ne, ba su san girmansa ba. Wa ma qadarullaha haqqa qadrihi wal ardu jami'an qabdatuhu yawm al qiyamati was samawati madawiyatun bi yaminihi. Kafirai ba su daraja Allah yadda ya kamata su daraja shi ba. Ai kasan nan gaba ɗayanta Ubangiji ta'ala zai damƙe ta idan alƙiyama ta zo tashi. Zai damƙe sammai ya naɗe ta, ya riƙe ta da hannun damansa, ya riƙe kuma kasai gaba ɗaya da ɗaya hannun nasa ko hannunsa na hagu. Sannan sai ya ce anal maliku aina mulukul ardi, ni ne sarki, ni ne shugaba, ina shugabannin duniya? Babu. To Ubangiji ta'ala zai naɗe sammai da ƙasai ya damƙe su, kuma ba abin da zai ji. Abdullahi bin Abba ya ce kaman ka riƙe kwayan zarra. To ya girman Allah ta'ala yake? Wanda ya san girman Allah ai zai yi imani da shi kuma zai daraja shi, zai ga girmansa, bai zai saba masa ba. To wannan shi ma'anan wato abin nan wallahu akbar ko Allahu akbar. Shi yasa idan ka zo kana sallah ka ce Allahu akbar, to yanzu kowane abu ka karkade shi kuma Allah ta'ala shine a gaban ka. Wala haula wala quwwata illa billah. Wala haula, babu wata dabara da mutum zai iya kaucewa sabon Allah ko wani mummunan abu da zai same shi, illa billahi, sai da taimakon Allah. Wala quwwata, babu wani ƙarfi da mutum yake da shi wanda zai sa ya jawo kansa wani abu da zai amfane shi, ko na arziki ko lafiya ko wani abu, ko kuma ya iya yi wa Allah ta'ala da'a, bai da wannan ƙarfin illa billahi, sai da taimakon Allah. Ka kenan komi yana hannun Ubangiji ne subhanahu wataala. La hawla wala quwwata illa billah, ma'anansa la hawla an ma'siyatillah wala quwwata ala ta'atillah illa bi'aunillah. Sabon Allah ma baka isa ka kauce masa ba sai Allah ya taimake ka, kamar yadda da'an baka isa kai ba sai in Allah ya taimake ka. To haka duk wani bala'i ko masifa ko wani abu mara kyau, duk wayonka baka isa ka kauce masa ba sai in Allah ne ya taimake ka. Duk wani abu da kake nema mai amfani ko na duniya ko na lahira, ba za ka iya samun sa ba sai da taimakon Allah, sai dai idan Ubangiji ta'ala ne ya taimake ka, to nan ne za ka iya samun wannan abu. Shine ma'anar la haula wala quwwata illa billah. Duk al'amari mutum kawai yana ƙarƙashin la haula wala quwwata illa billah. Shi yasa ake son mutum ya zama mai tawakkali ga Allah. Idan ka dogara ga Allah kuma Allah sai ya maka, wa man yatawakkal ala Allah fa huwa hasbuhu. To wannan la haula wala quwwata illa billah kalma ce ta zikiri mai muhimmanci. Manzala sallallahu ya ce ala adullukum ala kanzin min kunuzil janna, ba zan nuna muku wata taska daga cikin taskokin aljanna ba? Suka ce bala, ka nuna mana ya rasulullah. Sai ce la haula wala quwwata illa billah. Idan kana faɗanta kaman kana ajiye wani sito sito ne na lada a lahira, shine ma'anar taska ɗin kenan, domin ka mai da lamarin ka duk zuwa ga Allah subhanahu wataala. To idan mutum ya yi juya sai wannan addu'an a cikin baccinsa, thumma qala, sannan sai ce Allahumma ghafirli, ya Allah ka gafarta mini, to Allah zai gafarta masa, za a amsa masa. Auda ko kuma ya roki wani abu, ya daga hannu ya roki Allah ta'ala, ko ya yi addu'an ko bai daga hannu ba, ustujiba lahu, za a amsa masa addu'ansa. To da haka lokacin da ka juya sai kai wannan addu'an, kai wannan zikirin, sai ka roki Allah ta'ala ya biya maka bukatun ka, ya gafarta maka. Manzala sa ya ce Allah ta'ala zai amsa maka. Fa in tawadda'a, idan ko ya tashi ma daga baccin yayi hakan din, da yayi wannan zikirin yayi addu'an, sai ya tashi kuma ya yanke baccinsa din, zai zo ya fara kiyamin lailinsa.
Sai yayi alwala wa salla, yayi sallah, qubila salatu, za a karɓi sallansa. Wato albarkacin addu'an da kai da wannan zikirin da kai, sai Allah ya sa kai sallah wanda take karɓeɓɓiya, sai Allah ya karɓa maka. Domin ba ibadan ba ne Allah ya karɓa ko bai karɓa ba, ba kowa ne Allah yake karɓan ibadansa ba. Don Ubangiji ta ce inna ma yataqabbalu Allahu minal muttaqin, Allah yana karɓan ibada daga masu tsoron Allah ne. Kana cikin su ko baka cikin su, Allahu a'lam. Saboda haka kenan Allah ce ya karɓi ibadanka, wannan falala ce mai girma da ka samu. Hadisi na gaba, an Abi Hurairah radiyallahu anhu annahu qala wa huwa yaqsusu fi qisasihi wa huwa yadhkuru Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam: inna akhan lakum la yaqulu rafatha, yani bidhalika Abdullah bin Rawaha, wa fina Rasulullahi yatlu kitabahu idha inshaqqa ma'rufun min al-fajr sa'i'u أرانا الهدى بعد الأمى فقلوبنا به موقنات أن ما قال واقع يبيت يجافي جنبه عن فراشه إذا استثقلت بالمشركين المضاجع. وانا حديث لك أبو هريرة رضي الله عنه ألا يدلش أنه قال يتي وهو يقصص، أي وهو يقص كنا نا أن يفك الإدغام وكتي يقصص كو يقص، yana ba da labari fi qisasi, a cikin kissoshin da yake ba da labari shi Abu Huraira, wa huwa yadhkuru Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, yana ambaton manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Daga cikin abin da manzon sun faɗa ce inna akhan lakum, dan uwanku nan, la yaqulu rafatha, baya faɗan alfasha a waƙoƙinsa, baya faɗan barna ko ƙarya a waƙoƙinsa. Yani bidhalika Abdullahi bin Rawaha, shine Abdullahi bin Rawaha. Idan Abdullahi bin Rawaha ya wani waƙe, to gaskiya ne yake faɗa. To shine sai ya kawo misali, yana cewa wa fina rasulullahi, a cikin mu akwai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yatlu kitabahu, yana karanta littafin Allah, shine alqur'ani. Idan shaqqa ma'rufun, idan ma'rufun abun sani, sadi'un mai bullowa, min alfajr, daga alfijir, shaqqa ya tsage, wato tun daga zarar alfijir ya fito zai ta karatu alqur'ani har cikin dare sallallahu alaihi wasallam. Ne yana siffanta shi da yawan karatun alqur'ani. Sai ce a ranar huda, ya nuna mana shiriya, ba da al'ama, bayan bata, shine makanta din kenan. Bayan makanta ma'ana bayan bata kenan. Wato ba don manzala sa sama ba, ai da ba mu san shiriyan ba, ai shine ya zo mana da shiriya din. Laqad manna Allahu 'alal mu'minina idh ba'atha fihim rasulan min anfusihim yatlu 'alayhim ayatihi wa yuzakkihim wa yu'allimuhum alkitaba wal hikmata wa in kanu min qablu lafi dalalin mubin. Allah ta'ala ne ya aiko manzala sa sallama domin ya nuna mana shiriya, ya koya mana alqur'ani da sunna, sannan kuma ya nuna mana shiriya da a cikin bata muke. To shine yake cewa a ranar huda ya nuna mana shiriya, wa innaka latahdi ila siratin mustaqim. Ya rasulullah, kana shirya zuwa ga tafarki madaidaici. Ba'da al'ama, bayan makanta, wato bayan bata kenan. Ka san yanzu makaho ba dan jagora, ai bai zai iya gane hanya ba, ba zai iya gane, ba zai kan titi zai je fada kwata ko wani abu. To shi yasa idan mutum ya bata bai gane hanyar gaskiya ba, to sai a siffanta shi da makanta, don bai san inda yake tafiya ba. Amma in kana gani, to wannan shine basira kenan, kana tafiya kana kallon inda kake tafiya. To manzo sama shi ya nuna mana shiriya bayan da muna cikin bata. Yace fa qulubuna, zukatanmu, muqinatun, masu yaqini ne, bihi, da sababin abin da manzo Allah sallallahu ya faɗa, annama qala waqi'u, cewa abin da manzo sama ya faɗa tabbas zai auku. Wato mun yi imani duk labarai da manzo sama ya faɗa na gaibu, na tashi alkiyama da zaman kabari da sira'i da hisabi da aljanna da wuta, duk mun yi imani wannan abubuwan za su faru. In ya gaya mana wani abu zai faru a ƙarshen duniya ma mun yi imani duk abin da ya faɗa haka ne. Wannan shine imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ka gaskanta shi cikin dukkan labarin da ya bayar. Yace yabitu, shine muhallu shahidi. Yabitu, manzon sama yana kwana, yujafi jambahu, yana nisanta sasaninsa, an firashihi, daga shimfiɗansa. Idza stathqalat almadaji'u, idan wuraren kwanciya suka yi nauyi, bil mushrikina, ga mushrikai. Wato yana kwana qiyamul layli kenan, yana kwana yana nisanta sasaninsa daga shimfiɗansa a lokacin da kafurai baccinsu ya nauyi. Shine ma'anan wuraren kwanciyarsu ya yi nauyi da su. Ka sai mutum ya bacci kuma ƙara nauyi yake yi.
To lokacin da suka yi bacci shimfiɗansu ta yi nauyi, to shi ko lokaci yake nisantar shimfiɗansa yana ganawa da Ubangiji subhanahu wataala, yana qiyamul layli. Mun karanta a can baya da manzon sa yake qiyamul lailin sa har kafafuwansa su dinga kumbura, kuma yana yin dogayen raka'o'i masu kyau, yana raka'a 11. Wannan kamar yadda Ubangiji ta'ala ya siffanta sabon manzon sa a cikin Alqur'ani, ya ce tatajafa junubuhum anil madaji yad'una rabbahum khawfan wa tama'a. So da haka sahabbai su ma haka suke nisanta wato sasaninsu daga shimfiɗinsu idan dare yayi, suna bautan Ubangiji ta'ala, suna masu tsoron azabar Allah, suna ƙaunar rahamar Allah subhanahu wataala. To ya kamata a ce a cikin dare akwai wani ɗan lokaci da zaka samu kana nisantar shimfiɗanka don ka gana da Ubangiji subhanahu wataala. Sunna ce ta manzo Allah sallallahu da kuma sahabbansa. Hadisi na gaba, an Ibn Umar radiyallahu anhuma قال رأيت على عهد النبي صلى الله عليه وسلم كأن بيدي قطعة استبرق، فكأني لا أريد مكانا من الجنة إلا طارت إليه، ورأيت كأن اثنين أتياني، وذكر باقي الحديث وقد تقدم. وانا حديث daga عبد الله بن عمر رضي الله عنهما، الله يدد سود شيد عمر، قال يتي رأيت على عهد النبي صلى الله عليه وسلم، na gani a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wato na yi mafarki, shine ma'anar ra'aytu, ai ra'aytu ru'ya, na yi mafarki a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ka annabi yadi qidiyata istabraqi, kamar a hannuna akwai wani yanki na alhariri, shine istabraq, wato alhariri. Sai ne mafarki kamar akwai na ga alhariri a hannuna. Fa ka'anni la uridu makana min aljanna, kamar duk inda na nufa na wani wuri daga aljanna bana nufan wannan wurin illa ɗarat ilaihi, face wannan yanki na alharirin ya tashi zuwa ga wannan wajen. Wato ya gan shi a mafarki kamar gashi a aljanna ga wani yadi na alhariri, duk inda ya nufa a cikin aljanna alharirin sai ya tsalle ya zo wannan wajen. Haka ya gani a mafarkin. Sai ce wa ra'aitu ka anna snaini atayani, sai na ga kamar mala'iku guda biyu sun zo mini. Wa zakara baqi alhadith, sai ambaci sauran hadisin, wa qad taqaddama, ya gabata. To sai dai ba mu halin shahidi ma a nan inda ya kawo din. Mun karanta shi a farkon kitabul tahajjud a babin qiyamul layl din, shine da yayi wannan mafarkin shi Abdullahi bin Umar, sai mala'ika guda biyu, shine isnaini nan malakani ne, mala'iku guda biyu sai suka zo masa, sai suke son su ɗauke shi su je su jefa shi a wuta bayan ya gan shi a aljanna, su ɗauke su su je su jefa shi a wutar jahannama. Shikenan sai wani mala'ika sai ya zo ya tare su da suka ɗauke shi da su kai shi, duk a mafarki. Sai mala'ikun suka ce masa lam tura, kar ka tsorita. Suka ga Abdullahi bin Umar, kar ka tsorita. Sai mala'ikan ya ba su umarni ya ce fa khalla ya anhu, ku rabu da shi, ku sake shi. Kenan ba wannan babban mala'ika ne yana ba wa nan mala'ikun umarni. Shikenan wannan mafarkin kaga dole ne bi fassaransa. Sai ya gaya wa ‘yar uwarsa Hafsa, matar manzo Allah sallallahu alaihi, cewa ta tambayi manzo Allah sallallahu yaya fassaran wannan mafarkin yake, shi ga abin da ya gani. Da aka gaya manzo sallallahu, sai manzo sallallahu ce ni'ma Abdullahi law kana yaqumu al-laila, ma da la da Abdullahi dan Umar, ina ma da a ce yana qiyamul layli, a ce yana tashi da daddare yayi sallah. To tun daga lokacin ma kana yana min al-layli illa qalila, ba bace da daddare sai dan kadan. To wannan hadisin ya nuna matsayin Abdullahi bin Umar, cewa ya yi mafarki yana aljanna, amma mala'iku guda biyu kuma za su kai shi wuta, wani mala'ika kuma ya zo ya hana, ya ce ka kwantar da hankalinka, ya hana. Kaga wannan matsayi ne. To amma duk da haka akwai ɗan tawaya a tare da shi kaɗan, shine me? Shine ya aka yi ma har aka ɗauke shi kuma za a kai shi yana aljanna kuma za a kai shi wuta, kama ɗan haskaka masa wani abu ne. To wannan abu shine damuwan. To sai manzo ya ce madalla da Abdullahi da yana qiyamul laili, wato kaman an masa wa'azi ne ka dinga qiyamul laili, tare da cewa ba wutan zai tafi ba, amma na dan barazanan da yana nuna to ko akwai wani abu ne wanda ya kamata ya baya yi. Shikenan sai manzo ya ce madalla da Abdullahi da yana qiyamul laili. Shikenan daga nan ba bacci da daddare sai dan kadan, domin ya shiga aljanna kada ya samu wata barazana. To kaga bayin Allah na gari kenan ko? Yanzu kai gida ko baka qiyamul laili, ba ni mafarki da zaka iya tsori ta ka ko wani abu, matsayinka bai kai hakan ba. Shi ko matsayinsa ya kai haka ne a dan haskaka masa wani abu. Gashi kuma nafila ya bari ba farilla ba. Shi yasa mutanen kirki ko nafilan suka bari sai Allah ya jarrabe su.
Amma da ba mutumin kirki ba kawai bar farilla ma ya kaga kawai yana zaune lafiya shi kuma, saboda matsayinsa bai kai ma a masa wannan wa'azin ba. Yanzu daga cikin magabata wani in ya wayi gari wani ya walakanta shi ko ya ga ya haɗu da wani damuwa, sai ya tina to kai jiya bai kiyamun laili ba, sai ya ce to rashin kiyamun lailin sa na jiya nan shine yasa wannan abu ya faru da shi. Ko yana magana matarsa tana ɗaga murya tana ta gaya masa maganganu, sai kama mamaki, sai dinga cewa to wani laifi yayi wa Allah, sai ya tina wani abu na nafila wanda ya saba yi wanda bai yi ba, a lallai jiya bai yi kiyamun laili ba ko ban yi da yawa ba, shi yasa wannan abu ya faru. Kaga wa'azi ne. To amma in matsayinka bai kai haka ba, kila ba za ka samu haka ba, ko ba za ka iya tina haka din ba. Kawai abin da aka gaya Abdullahi bin Umar, madalla da Abdullahi da yana kiyamun laili, shikenan daga nan bai sake bacci da dare ba sai dan kaɗan. A sai in kana kiyamun laili darajanka tana karuwa a wajen Ubangiji subhanahu wataala. Abu ne mai muhimmanci. Hadisi na gaba, an Jabir ibn Abdullahi radiyallahu anhuma قال كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يعلمنا الاستخارة في الأمور كلها كما يعلمنا السورة من القرآن، يقول إذا هم أحدكم بالأمر فليركع ركعتين من غير الفريضة، ثم ليقل اللهم إني أستخيرك بعلمك وأستقدرك بقدرتك وأسألك من فضلك العظيم، فإنك تقدر ولا أقدر وتعلم ولا أعلم وأنت علام الغيوب. اللهم إن كنت تعلم أن هذا الأمر خير لي في ديني ومعاشي وعاقبة أمري، أو قال عاجل أمري وآجله، فقدره لي ويسره لي ثم بارك لي فيه. وإن كنت تعلم أن هذا الأمر شر لي في ديني ومعاشي وعاقبة أمري، أو قال في عاجل أمري وآجله، فاصرفه عني واصرفني عنه وقدر لي الخير حيث كان ثم أرضني به. قال ويسمي حاجته. وانا حديث ما البخاري ya toshe wani babu ya ce babun ma jaa fi tadawwi masna masna, babin da ke bayani nafila raka'a biyu. An Jabir bin Abdullah radiyallahu anhuma, daga Jabir bin Abdullah Allah ya yarda da su da shi da babansa. Kale ya ce kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yu'allimuna al-istikharata, manzala sallallahu alaihi yana koya mana istikhara, yanda ake istihara fil umuri kulliha, a cikin al'amura gaba ɗaya, kama yu'allimuna surata min al-Qur'an, kamar yadda yake koya mana sura na alqur'ani. Wato istikhara a cikin al'amura gaba ɗaya da suka shafi na rayuwa wanda baka san me ƙarshen su ba, ba dukkan komai ake istikhara ba, sai al'amura na rayuwa wanda baka san me ƙarshen sa ba. Misali yanzu ka son za ka yi, kana da 10,000 za ka yi sadaka da 1,000, ba za ka ce bari ne istihara in alkhairi ne sadaka, ai an riga bayyana maka wannan alkhairi ne. Za ka yi nafila raka'a biyu, za ka ce za ka yi istikhara ko za ka karanta alqur'ani, kaga wannan alkhairi ne mahaf. Amma zan auri Zainabu, to kaga wannan sai ne istikhara. Ba wai aure ne matsalan ba, aure abu ne mai kyau, to amma Zainabu na akwai alkhairi a aure na da ita ko babu, to sai ne istikhara. Idan alkhairi ne Allah ya tabbatar da shi, in ba alkhairi ba Allah ya canja mai mafi alkhairi. Zan yi kasuwanci kala kaza, ba wai kasuwanci ne matsala, shin wannan kasuwanci da zan yi akwai alkhairi a cikinsa ko babu, sai na istikhara domin Ubangiji ta'ala ya zaba mini, in shi ya fi na yi shi, in ba shi ba Allah ya canja min mafi alkhairi. To haka nan dukkan abin da za ka yi na rayuwa wanda a ƙarshensa baka san ƙarshen abun ya zai zama ba, sai ka yi istikhara a kansa. Amma abin da ka tabbatar da ibada ne, alkhairi ne tsantsa, to wannan kam Ubangiji ta'ala ya cewa fastabiqul khairat, ku yi rige rige, kar ka yi dama wani ya riga ka, kar ka tsaya ma istikhara wani ya je ya riga ka yi, ka yi maza maza ka je ka yi, kuna rige rige, wasari'u ila maghfiratin min rabbikum. To amma ana nufin al'amura na rayuwa wanda baka sanya ƙarshen abun da ya zama ba. Sai ce ya ƙulu, ya ce kama yu'allimuna surata min alquran, kamar yadda yake koya mana sura na alqur'ani, haka yake koya mana yadda za mu istikhara. To ga istikhara yadda take a sunna. Ya ƙulu yana cewa idza hamma ahadukum bil amri, idan ɗayan ku yayi niyyar yin al'amari, shine hamma. Amma alhammu wato niyya ta farko farko, domin muna da alhammu muna da al'azmu. Alhammu abun ya zo a zuciyanka za ka yi shi, al'azmu kuma katin kari abun ma gaba ɗaya. Shi yasa idan kai riga kai azamu, to kuma istikhara zai wuya ta yi amfani a wurinka. Mace ne ka ganta kana so, sai ka fara neman ta, kana toshi ta shiga ranka, kana mutuwan son ta, ba za ka yi istikhara ba. Kuma ko ka yi hankalinka da yana kan kawai kai ka aure ta ne kawai, don ka riga ka yi me, Ka riga ka himmantu kawai, ka riga ka raja'a kawai, kai za ka yi wannan aure. Shi yasa a farkon al'amari ake yi. Ka riga ka gama shirye-shiryen harkan kasuwanka, ka gyara shago, ka kama layin yan kaza, dama irin kalan kayan da kake so, ka riga ka bincike yadda kaya yake, ka gama komai, zaura kawai za ka zuba kaya ne. Ko kana tambayan kayan da aka saya, shi ma ka riga ka yi azama. Ai tun farko kan ka gama yanke shawara ne za ka yi istikhara. Wannan shine alhamu. Amma in ka riga ka yi azama, Ubangiji ta dace wa idza azamta fatawakkal ala Allah. In ka riga ka yi azama kawai ka dogara ga Allah, ka je kai kawai, ka je kai shawara ta kare da abun nan da wani istikhara. Sai dai idan abun ka hango ta illa kuma, to kaga wannan ka gan shi a zahiri sai ka janye, ko ne hango maka sai zo ya gaya maka ya ce wannan abun da kai ne yi akwai matsala, to kaga wannan kuma ai kaga matsalan ne, zaka iya janyewa akan wannan. To amma tun farkon abu a nan ne zaka yi istikhara, dama kana ba wa Allah ta'ala zabi ba tare da ka yanke shawara ba. Daga bayan abu ya rikice maka kuma zaka iya istikhara din, kila ko abun ba alheri ba ne shi yasa ya fara maka rikici, to kuma sai ka ba wa Allah ta'ala zabi a wurin, domin a yanzu kaga himmanka da abun ko azamanka ga abun tare ku, yanzu kuma ka fara dan shakka baina baina, to sai ka koma kuma wato ainihin istikhara. Sannan istikhara kuma ba sau ɗaya ake yi ba, kamar addu'a ne. In kai sau ɗaya za ka iya ƙarawa, kar ka ce tun da kai sau ɗaya shikenan, a'a, baka ga ta inda ka fi karkata ba, to sai kai tai kai tai har Allah nuna maka a zuciyanka ka ga wane ne yafi maka, ko Allah ya kaddara maka abin da yafi alkhairin in ya amsa addu'arka. Sai ce idza hamma ahadukum bil amri, in ɗayan ku yayi niyyar yin wani al'amari, falyarka raka'ataini, yayi ruku'u, abin nan yayi raka'a guda biyu, wato shine yayi nafila raka'a guda biyu min ghairi fariba, wanda ba na farilla ba. Wanda ita ce sallan istikhara, za ka yi nafila raka'a biyu kafin ka yi ta. Thumma liyaqul, sannan sai ya ce bayan ka yi nafila raka'a biyu sai ka ce Allahumma inni astakhiruka bi ilmika, ya Allah ina neman tsarinka da iliminka, wa astaqdiruka bi qudratika, afwan, Allahumma inni astakhiruka, ya Allah ina neman zaɓinka bi ilmika da iliminka, wato ka zaɓa min me yafi alkhairi, wannan ne ko wani, shine ma'anan astakhiruka. Da kace bi ilmika da iliminka, saboda kai iliminka takaitacce ne, baka san ƙarshen abun ya zai zama ba. Wa astaqdiruka, ina neman kaddarawanka bi kudratika da ikonka, ina neman ka kaddara mini abun da yake mai alkhairi da ikonka. Wa as'aluka min fadlika al'azim, kuma ina roƙonka da falalanka wanda yake mai girma. Wa as'aluka, ina roƙonka min fadlika daga falalanka al'azim mai girma, Allah ka mini falalanka. Fa innaka taqdiru wala aqdiru, ya Allah fa innaka taqdiru, don kai kana da iko, wala aqdiru, ni ko bani da iko. Kinan wa astaqdiruka zai ɗau ma'anan ina neman ikonka na yin wannan abun, bi kudratika da ikonka. Wa as'aluka min fadlika al'azim, kuma ina neman falalanka mai girma. Fa innaka taqdiru, domin kai kana da iko, wala aqdiru, ni ko bani da iko, kai ne mai iko akan komai, ni ko bani da iko akan komai. Wato idan alkhairi ne ka zaba mini kuma ka bani ikon yin sa. Wa ta'lamu wala a'lamu, Allah kai ne ka san komai da komai, wala a'lamu, ni ban san komai ba, ba da ilimi, ban san me zai je ya dawo ba, ban san ƙarshen al'amarin ya zai kasance ba, kai ne masani. Wa anta allamul ghuyub, kai ne masanin gaibu, kai ka san abin da yake fake, ni ban sani ba. Ka mai da lamari zuwa ga Allah subhanahu wataala. Sai ka ce Allahumma in kunta ta'lamu, ya Allah in ka san anna hadha al'amra, wannan al'amarin khairul li, shi yafi mini alkhairi, ko alkhairi ne a gare ni, fi dini, a cikin addini na, wa ma'ashi da rayuwata, wa aqibati amri, da ƙarshen al'amarina. Au qala, wannan shakka ne na mai riwaya, ko kuma manzo suna cewa yi ajili amri wa ajilihi, maimakon fi dini wa ma'ashi wa aqibati amri, ajili amri, ya Allah in ka san wannan abu shefi min alkhairi fi ajili amri, a magaggaucin al'amari na shine a nan duniya a yanzu, wa ajilihi da majinkircin al'amari na shine nan gaba ma a ƙarshe abin da ya zame mini alkhairi, to faqadirhu li, ya Allah ka kaddara mini shi, ka bani ikon yin sa.
Wa yassirhu li, ka sauƙaƙe mini shi, shine ka bani ikon yin sa kuma ya zo min ta hanya mai sauƙi. Thumma barik li fihi, sannan ka sa mini albarka a cikin sa. Wato ya Allah, wannan al'amarin idan alkhairi ne a gare ni a addini na da rayuwata da ƙarshen al'amari na, Allah ka kaddara mini shi kuma ka sauƙaƙe mini shi hanyar samunsa. Kowane irin abu ne, idan wata sana'a ne ko ta mata kake nema ko iri ko wani abu da kake nema, ka roƙi Allah ta'ala in alkhairi ne ya kaddara maka shi kuma ya sauƙaƙe maka shi. Thumma barik li fi, sannan ka sa min albarka a cikinsa. Idan Allah ya sa ya zama alkhairi ne, sai ya kaddara maka shi, ya sauƙaƙe maka shi kuma ya sa maka albarka a ciki. Wa in kunta ta'lamu anna hadha al-amra sharru li, ya Allah, in kuma ka san wannan al'amarin sharri ne a gare ni, fi dini, a cikin addini na, wa ma'ashi, da rayuwata, wa aqibati amri, da ƙarshen al'amarina, aw qala, ko cewa fi ajili amri, a magaggaucin al'amarina, wa ajili, da majinkircinsa, a yanzu da can gaba duk sharri zai zama, ko a nan yanzu ya zama sharri, a ƙarshe alkhairi, a ƙarshe ya zama sharri, fasrifu anni, ya Allah ka kauda wannan abun gabarina, wa sarifni anhu, ni ma ka kauda ni gabarinsa. Wato ya Allah, kada wannan abun mu haɗu da shi, ka sa in ji ba na son sa kuma abun ma ya kauce ya bar ni. Wa qaduru li alkhaira, ka kaddara mini alkhairi, haythu kana, duk inda alkhairin yake. Thumma ardini bihi, sannan ka sa ni yarda da wannan abu, ka sa ni yarda da shi. Kala, sai ce wa yusammi hajatahu, sai ya ambaci bukatansa. To a nan akwai matsaloli. Matsala ta farko shine idan ka zo au qala ajili amri wa ajili nan, sai ka yanke shi. Kawai alama in kunta ta'lamu anna hadha al-amra khairun li fi dini wa ma'ashi wa aqibati amri, don duk ma'anan su ɗaya ne. Kawai sai ka tsaya sai ka ce faqadirhu li wa yassirhu li thumma barik li fihi. Kai a addu'a ba za ka ce au qala ajili amri wa a ai wannan bayani ake yi, ba addu'a ma ne. In kuma za ka ɗauki fi ajili amri wa ajilihi, to ba za ka ce fi dini wa ma'ashi wa aqibati amri ba, amma dai wancan shi yafi, domin shi yafi faɗaɗa ma'ana. To idan kai wannan addu'a din, haka ne in ka zo wajen abin nan anna hadha al-amra sharru li, shi ma fi dini wa ma'ashi wa aqibati amri, sai ka tsallake au qala fi ajili amri wa ajilihi din, sai ka ce fasrifni anhu wasrifni wasarifni anhu fasarifu anni wasarifni anhu, har zuwa ƙarshe. To haka za ka ɗauki addu'a, sai ka cire au qala ajili amri wa ajilihi. To wannan addu'an idan ka yi ta, ka ba wa Ubangiji ta'ala zaɓi, idan al'amari na alkhairi ne ya tabbatar maka shi, ya sauƙaƙe maka kuma ya sa maka albarka. In ba alkhairi ba ne, Allah ya sa abun ya juya ga barinka, kai ma ka juya ka ji ba ka son abun ma, ku riba hanya da wannan abun tunda ba alkhairi ba ne, sharri ne, sannan kuma ya canja maka mafi alkhairi. Kaga addu'an tana da muhimmanci. Shi sharrin Allah ya canja maka da alkhairi maimakon sa. Kila kai abun da kake so din ba shine alkhairin ba. Wa asa an tuhibbu shay'an wa huwa sharrun lakum. Zai yi ka so abu kuma abu ya zama sharri ne, zai yi ka ki abu kuma ya zama alkhairi ne. To sai ka roki Allah ya musanya maka alkhairi. Sannan thumma ardini bihi, ya Allah ka sa ni yarda da abu, na gamsu da abu. A wata ruwa summa raddini bihi, duk ma'anar sa ne. Allah ka sa na gamsu da abu. Zai yi wa abun ya zama alkhairi ne, kai kuma sai ka ji baka gamsu da shi ba, baka ji da shi ba. To wannan shi ma wata masifa ne. Amma ka ji ka gamsu ka yarda da shi din, to ita ma wata rahama ce Allah ta'ala zai ma, sai ka mori abun ka ji daɗin sa. Idan mota ne ka saya ka gamsu da ita, sai ka dinga jin daɗin ta. In baka gamsu da ita ba, sai ka ji kwata kwata ba bata maka ba. Ko abinci ne ka saya in baka gamsu da shi ba, sai ka ji ba daɗi. In ka gamsu da shi kuwa sai ka ji yana da daɗi. Idan matan ne ka amra, Allah ya sa ka yarda ka gamsu da ita, sai ka ji daɗin rayuwa da ita. Kai wannan addu'a. To kada da ya ce wa yusammi hajatahu, ya ambaci bukatarsa, ba ana nufin a ƙarshe ne zai ambaci buƙatar nasa ba. Anna hadha al'amran nan, wannan al'amarin, to sai ka faɗi buƙatar naka. Anna hadha zawaja, ko anna hadhihi tijara, ko anna hadha safara, auren da zan yi da wance, ko abin nan tafiyan nan da zan yi, ko wannan kasuwancin da zan yi, ya Allah in ka san alkhairi ne ka tabbatar min da shi, ka sauƙaƙe min shi, ka sa albarka a cikinsa. In kuma sharri ne Allah, in wannan al'amarin sharri ne, wannan aure na da wance, ko kasuwanci na na kaza da zan yi, ko tafiya ta ta kaza, Allah ka juyar da abun gabari na idan sharri ne, ni ma in juya in bashi, ka musanya min mafi alkhairi. Na fata mun fahimta.
Kaga ba a ce summa yusammi hajatahu sannan, a'a, ai a cikin addu'a ne. Kuma ko da baka faɗi buƙatan ka ban ka ce anna hadha al'amra, ka halarto da buƙatan, Allah ya san menene buƙatan naka, ya sani wannan al'amarin kasuwanci ne, kowane irin buƙata ne, Allah ta'ala ya sani. Wannan gidan da zaka saya ne baka san ya zai zama ba, to Allah ya san me kake nufi. Idan ya amsa maka sai ka ga in alkhairi ne ya tabbata kuma ya sauƙaƙe maka, in sharri ne ya canja maka mafi alkhairi. Wannan shine abin da mutum zai yi. To wannan addu'a ta istikhara mutum shi yake wa kansa, babu wani wanda zai maka. Ka yi nafila raka'a biyu ka haddace wannan addu'an ka yi ta. In ko baka iya ba, ka yi nafila raka'a biyu ka roƙi Allah da Hausa, ya Allah, in wannan al'amarin alkhairi ne, Allah ka kaddara mini shi, ka sauƙaƙe min, ka sa min albarka a cikinsa. In kuma sharri ne, ya Allah ka juyar da wannan abu gabari na, kar ka kaddara mini shi, Allah ka canja min mafi alkhairi kuma ka sa na gamsu da abin da ka canja min. Sai kai da Hausanka kawai, amma ba za ka ba wani ka ce maka istikhara ba. In ka ji mutum yana istikhara to bokanci yake yi, saboda bokanci an sani haramun ne, shi yasa mutane suka canja masa suna. Sai a ce ai malami yana istikhara, wato yana duba kenan, duba yake. In ka je kasa zai buga kasa, buga kasa ya maka duba ne, wannan kuma haramun ne, bokanci ne. In ka je wajen wannan kai asaran imaninka da sallolinka. Amma istikhara ne ta Allah da Annabi, to wannan kai zaka yi wa kanka. Nafila ne raka'a biyu da addu'a, Allah ya zaba maka mafi alkhairi. Kuma addu'a ba sai ka haddace wata ba, zaka iya me zaka iya dubawa a takarda ka yi ta. Bayan ka gama nafila raka'a biyu kai addu'a, ko a ƙarshen sujjada na nafila raka'a biyu kai addu'a, ko a ƙarshen tahiyya kai addu'a din, kai ta a cikin nafilfilin ko kuma bayan nafilfilin. Hadisi na gaba, an Aisha radiyallahu anha قال لم يكن النبي صلى الله عليه وسلم على شيء من النوافل أشد منه تعاهدا على ركعتي الفجر. Wannan hadisin Aisha maza Abu Bakari ya rawaito shi wani babin da ya ce babun ta'ahudu rak'atay al-fajr wa man sammahu ma tadawwan, babin da ke bayanin bibiyan raka'at al-fajr yau da gobe ya zama ana yin su, da kuma wanda ya ambace su cewa nafila ne na tadawwi. An Aisha radiyallahu anha, daga Aisha Allah ya daɗe ita, qalat tace lam yakun an-nabiy sallallahu alaihi wa sallam, manzo sama bai kasance ba ala shay'in minan nawafili, akan wani abu na nafilfili, ashadda minhu ta'ahudan, wanda ya fi bibiyan su yake yin su yau da gobe, ala rak'atil fajr, kamar rak'atil fajr. Wato ba nafilan da yake nace musu yake yin su baya barin su kamar rako'i guda biyu da ake kafin sallan asuba, su ne rak'atil fajr, rako'i guda biyu na bayan alfijir ya fito, wanda yana yin su koyaushe, ya dawwama a kansu. Shi yasa nafilfili ne masu ƙarfi kuma masu daraja. Ya zo a hadisi raka'atul fajr khairu min ad-dunya wa ma fiha. Raka'o'in alfijir guda biyu sun fi duniya da abin da ke cikin ta. Wato in ka yi su falalan da zaka samu yafi a baka duniya da arzikin da ke cikin duniya gaba ɗaya. Shi yasa manzo sama baya sakaci a kansu, yana yin su ko da yaushe. Wa anha radiyallahu anha qalat kana an-nabiy sallallahu alaihi wa sallam yukhaffifu ar-rak'atayn allatayn qabla salati as-subhi hatta inni la aqulu hal qara'a bi ummi al-kitabi. Daga Aisha Allah ya daɗe ita, Imam Bukhari ya toshi a babin da ya ce babu ma yuqra'u fi rak'atayil fajr, babin da ke bayani me ake karantawa a rak'atayil fajr. Wa anha radiyallahu anha, daga Aisha Allah ya daɗe ita, qalat tace kana nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, manzala sama ya kasance yukhaffifu rak'atayn, yana sauƙaƙe rak'o'i guda biyu, allataini qabla salatil fajr, waɗanda ake yi kafin sallan asuba, yakan yi su da sauƙi baya tsawaita su, hatta inni la aqulu, Aisha tace har in ga faɗa a zuciyata, hal qara bi ummil kitabi, shin ya karanta Fatiha kuwa? Shin ya karanta Fatiha kuwa? Saboda ba a tsawaita karatu a rakatul fajr. To wannan ne Malikiya suka kafa hujja da wannan hadisin, suka ce Fatiha kawai ake karantawa a rakatan fajr, Fatiha kawai ake karantawa. Amma zance mafi inganci ana karawa. Wannan hadisin da ya nuna an karanta Fatiha, tunda har Aisha tana shakkan an ya karanta Fatiha, ai ta san irin karatun manzo Allah sallallahu alaihi, kenan Fatiha kawai yayi. Amma ya tabbata kuma hadisi ingantacce yana karanta qul ya ayyuhal kafiruna a raka'an farko bayan Fatiha, a raka'a ta biyu kuma ya karanta qul huwallahu bayan Fatiha. Saboda haka ana ƙara sura. To ƙarin suran kuma shi yafi akan a takaita akan Fatiha kawai, saboda ka samu ƙarin ƙira'a, ka samu ƙarin lada. Saboda haka bayan Fatiha sai ka karanta qul ya ayyuhal kafirun a raka'an farko, Raka'a ta biyu ko bayan Fatiha ka karanta qul huwallahu ahad. Sannan kuma wannan hadisi ya nuna a sirrance ake yin karatu, domin da a bayyane ne ai Aisha ba za ta ce anya ya karanta Fatiha ko ai ta san me ya karanta, za ta ji tunda a ɗakin da ake yi. To kenan a sirrance manzo sama yake karatun raka'at al-fajr, kai ma kuma a sirrance za ka yi su. Hadisi na gaba, an Abi Hurairah radiyallahu anhu qala awsani khalili bi thalathin la adawhunna hatta amuta: صوم 3 أيام من كل شهر، وصلاة الضحى، ونوم على وتر. Wannan hadisin Imam Bukhari ya toto shi a wani bayan, ya ce babun salatu duha fil hadar, babin da ke bayanin sallan walaha a zaman gida, ba sai a halin tafiya ba. An Abi Hurairah radiyallahu anhu, daga Abu Hurairah Allah ya daɗe shi, kale ya ce ausani khalili, badadi na ya min wasiti, shine masoyina, bi salasin, da abubuwa guda uku. Wato manzon Allah sassama ya masa wasici da abubuwa guda uku. La adawhunna hatta amuta, ya ce ba zan bar su ba har na mutu. Yace in dinga yin abubuwa guda huɗu na nafi, guda uku na nafilfili. Na farko, saumi thalathati ayyami min kulli shahri, azumin kwana 3 a kowane wata, wa salati duha, da sallan walaha, wa naumin ala witrin, da bacci akan witiri, wato bacci bayan witiri. Wayannan abubuwa guda uku ya masa wasici da su. Azumi uku a kowane wata. Idan kana yin azumi uku a kowane wata, to zai zama kaman kayi azumin watan gaba ɗaya ne. In kai duka a wata 11 nan, kaman kayi azumin shekara ne, ka haɗa da Ramadana. Domin manzo Allah sallallahu ya ce, Ubangiji ta'ala ya ce, man ja'a bil hasanati falahu asharu amsalha. Idan ka zo da kyakkyawan aiki ɗaya, za a ninka maka abun nan 10 ne. To kaga in kai azumi kwana 3 a wata, wata kuma kwana 30, shikenan kaman kai watan gaba ɗaya. Shi yasa ya ce man sama ramadana thumma atba'ahu sittan min Shawwal kana ka siyami dahr. Duk wanda ya azumin watan Ramadana sannan sai kuma ya sitta Shawwal, ya azumi guda 6 a watan Shawwal, ya zama kaman yayi azumin shekara ne. Saboda kaga in kai azumi Ramadana cikakke na wata ɗaya, za a baka ladan azumin wata 10, yanzu saura maka wata 2. Wata biyun kuma in kai azumi 6, za a baka ladan azumin kwana 60, kaga wata biyun kenan. To shi yasa wannan shi ma idan zaka yi su, da za ka yi azumi uku a kowane wata, kamar kayan azumin shekara ne. Sannan ya zo hadisi ingantacce, ana son a yi su a ayyamul bizi, wato fararen kwanaki, shine 13 da 14 da 15. Watan yayi 13, yayi 14, yayi 15, lokacin da farin wata ya fi haske, to a lokacin ake son ka yi su. Amma inda za ka yi su a rarrabe ma, za ka samu wannan falala na wato kowane azumi ɗaya baka ladan azumin kwana 10, za ka samu wannan falalan. Amma dai ka yi su a wancan kwanakin kuma akwai ƙarin falala, shine ranar 13 da 14 da 15. Sannan ya ce wa salatu duha, da sallan walaha. Wannan yana nuna mana cewa sallan walaha sunna ce. Manzon sama ya yi ta amma bai dawwama yana yi ba. Shi yasa lokacin Aisha sai ta ce baya yi sai ya dawo daga tafiya. To amma yakan yi. Shi yasa a nan kuma yayi wa Abu Huraira wasiti ya dinga yin sallan walaha. A wata riwayan wa raka'atay duha, da rako'i guda biyu na walaha. Sai ke nuna mafi ƙarancin su raka'a biyu ne, amma zaka iya huɗu, zaka iya shida, zaka iya takwas. Mafi gejin su kuma shine raka'a takwas wanda manzo sama yayi a wajen Ummu Hani. Wannan hadisi shi ya inganta, amma 11 bai inganta ba. So kenan sallan walaha ta tabbata, manzon sama yana yin ta, kuma mun karanta hadisin a can baya. Sai ya ce wa naumin ala witrin, da kuma bacci akan witiri. Bacci akan witiri shine bacci kayan bayan kayi witiri. To wannan ga mutumin da yake tsoron bai zai tashi da daddare ba, ƙarshen dare ba, to sunnarsa shine ya yi witirinsa tun a farkon dare kafin ka yi bacci. Domin kar a biyu babu, baka yi witirin ba kuma ka je ka tashi da asuba ana sallan asuba, ko bayan kafin a tayar, ko dab da za a tayar, kaga ka rasa me? Ka rasa witirin kenan. Amma in za ka iya tashi ka yi ƙiyamun laili, to ka bar sallan witirin ka ya zama a ƙiyamun lailin ka yafi a ƙarshen ƙiyamun lailin ka. Saboda manzon sama ya ce ij'alu akhira salatikum bil laili witra, ku sanya ƙarshen sallan ku na dare ya zama witiri. Da kuma salatul layli masna masna, wa idza khashiya ahadukum subha falyusalli raka'atan tutiru lahu ma qad salla. Sallan dare biyu a sallame, biyu a sallame, in ka ji tsoron alfijir zai fito, kai raka'a guda ɗaya ta zame maka witirin abin da ka sallata. Kenan yin su a ƙarshen nafilan dare yafi, amma ga wanda yake shakkan zai tashi ko ba zai tashi ba, to yayi su tun a farkon dare kafin yayi bacci. Daga bayan ya tashi nafila kuma ba sai ya maimaita ba. Hadisi na gaba na Aisha radiyallahu anha Anna nabiyya sallallahu alaihi wa sallam kana la yadau arba'an qabla zuhri wa rak'atayn qabla al-ghadati. Wannan hadisin shi ma daga Aisha radiyallahu anha, anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam, manzo sama ya ce kana ya kasance, tace kana la yadau arba'an, manzo sama ya kasance ba bani rak'o'i guda huɗu qabla zuhri kafin azhar, yana lizimtan su kafin azhar yana raka'a huɗu, wa raka'ataini qabla al-ghadati, da kuma raka'a guda biyu kafin asuba, su ne raka'atul fajr, su ne raka'atul fajr. Wannan idan ka hada su, ka hada da wasu nafilfili, za su zame maka wato ainihin rawatib. A hadisin Ummu Habiba, manzo sama ya ce man salla fil yawmi 12 raka'a bana Allahu lahu baitan fil janna. Duk wanda ya salla raka'a 12 a yininsa da darensa, Allah ta'ala zai gina masa gida a aljanna. Sai ta ce raka'ataini qabla zuhuri, arba'an qabla zuhuri wa raka'ataini ba'daha wa raka'ataini ba'da al-maghrib wa raka'ataini ba'da al-isha wa raka'ataini qabla al-fajr. Kai raka'a huɗu kafin azhar, kai biyu bayan azhar shida, kai biyu bayan magariba takwas, kai biyu bayan isha 10, sai kai biyu kuma kafin asubahi. Sune raka'atul fajr, kaga 12 kenan. To a nan da aka ce baya barin raka'a biyu kafin azhar, baya kore kuma yana yin raka'a huɗu, domin biyu ta shiga cikin huɗu. To kafin la'asar ma ana nafila, akwai hadisin rahimallahu ra'an salla arba'an qabla al-asr. Allah ya ji kan mutumin da ya sallaci raka'a huɗu na nafila kafin la'asar, sai dai ba ta cikin wancan lissafi na raka'a 12. Hadisi na ƙarshe, an Abdullahi al-Muzani radiyallahu anhu an nabi sallallahu alaihi wa sallam qala sallu qabla salati al-maghrib, qala fi thalithati liman sha'a karahiyata an yattakhidha an-nasu sunnah. Wannan kuma a ƙarƙashin babin as-salatu qabla al-maghrib, yin nafila kafin sallar magriba. An Abdullahi bin Muzani, an Abdullahi Muzani, daga Abdullahi Muzani radiyallahu anhu, Allah ya daɗe shi, ani nabi sallallahu alaihi wasallam, daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kala ya ce sallu qabla salati al-maghrib, ku yi sallah kafin sallar magriba, ma'ana ku yi nafila kafin sallar magriba. Wato ku yi nafila kafin sallar magariba idan rana ta faɗi. Ba a yin sallar magarib, ba a yin sallah lokacin da rana take faɗuwa. Kai bayan la'asar ma manzo sama ya hana yin sallah har sai rana ta faɗi. Kenan idan rana ta faɗi aka kira sallah, liman bai tada sallah da wuri ba, ku yi nafila. Ko kuma liman bai ma kira sallah da wuri ba, ka zo masallaci kuma rana ta faɗi, sai kai nafilanka. Sallu qabla al-maghrib, ana yi bayan rana ta faɗi. To wannan hadisin shi ke nuna mana a sai ana yin nafila ba rana ta faɗi ba, kamar yadda wasu ke cewa daga la'asar in an yi la'asar babu nafila sai bayan magariba ba. A ga hadisi ingantacce, hadisin Bukhari, kuma sau uku ya ce sallu qabla al-maghrib, sallu qabla al-maghrib, sallu qabla al-maghrib. A wata ruwa, ku yi sallah kafin, ku yi nafila kafin sallar magariba, ku yi nafila kafin sallar magariba, ku yi nafila kafin sallar magariba. Qala fi thalithati, bayan na ukun sai ya ce liman sha'a, ga wanda yake so. Me yasa ya ce ga wanda ya ga dama? Me yasa ya ce ga wanda ya ga dama? Don kar ka ɗauka wajibi ne. Shi yasa ya ce karahiyata an yattakhidha an-nasu sunna, domin tsoron kada mutane su ɗauke ta sunna. Ana nufin sunna mai ƙarfi, amma ba haka bai sunnan ce. Manzo sama tun da ya umarni da ita ta zama sunna kuma mustahabi ne. Ma'ana kar ka ɗauke ta wajibi ne ko kuma sunna ce mai ƙarfi wanda in ka bata zaka je ka shiga damuwa. A'a, ƙarfinta bai kai wa'inda ake kafin azahar ba, bai kai wanda ake bayan azahar ba, bai kai wanda ake kafin sallan asuba ba, amma dai sunna ce, idan kai kuma za ka samu lada, mustahabbi ne. Amma ka tabbata rana ta faɗi kafin ka yi, ko kuma an kira sallah kafin ka yi wannan sallah ɗin, sai ka jira liman. Domin wasu masallatai ana ba da ɗan lokaci, kuma ya kamata a bayar ɗin, domin amfanin kiran sallah shine a sanar da mutane lokaci ya yi, su yi alwala su zo su yi sallah. Amma daga kiran sallah magariba a tada sallah, to ka ce wa mutum lokacin sallah ko baka bashi lokacin ya zo ba, kaga ka mamaye shi kenan. Yasa sai a bar ko da minti 5 ne ko minti 10 domin mutane su yi alwala su taho. Kaga kafin su zo, wanda yake masallaci kuma ko ya shigo bayan kiran sallah zai iya waɗannan wato ainihin nafilfilin. In an yi nafilan kuma sai a yi sallah. Wannan shine ƙarshen wannan babi na tahajjud. Ubangiji ta Allah ya ƙara mana imani da tsoron Allah da fahimta. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyil karim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.